Abu Yasir makaranta da ke koyar da halayya ta gari a gare mu al'umma. Abu Yasir Online Institution. Abu Yasir Online.
ممتاز. يقول: هو كل ذنب جاء فيه وعيد شديد من اللعن أو غضب الله سبحانه وتعالى أو عذاب أليم في الآخرة، هذا الذي يسمى إيه؟ الكبائر، ودونه الصغائر. تمام؟ إن تجتنبوا كبائر ما تنهون عنه نكفر عنكم سيئاتكم وندخلكم مدخلا كريما. والنبي عليه الصلاة والسلام يقول: الجمعة إلى الجمعة ورمضان إلى رمضان مكفرات لما بينهن إذا اجتنبت الكبائر. Wayannan kaba'ir su ne manya-manyan laifuka. Wadiha? To su ma duk girman su, idan mutum ya ce astaghfirullah, Allah na tuba, sai Allah ya yafe mishi. Tamam? وجعل من لم يتب من الكبائر صائرا إلى مشيئته، لما قال ربنا: إن الله لا يغفر أن يشرك به ويغفر ما دون ذلك لمن يشاء، ويغفر ما دون ذلك لمن يشاء. يعني أن الذنوب تنقسم إلى كم؟ أول هناك الشرك، أقول لا يغفر أن يشرك به، كل من مات مشركا لا بد أن يعذبه الله سبحانه وتعالى. هذا بنفس الآية. تمام؟ ما كان دون ذلك الذي هي الكبائر فما دونها، يعني الكبائر والصغائر كلها داخلة في هذه، فهي تحت المشيئة. ويغفر ما دون ذلك لمن يشاء. واضحة؟ إن شاء الله سبحانه وتعالى غفر للعبد فيعفو عنه فيدخل الجنة مباشرة، وإن شاء عذبه بعدله ثم يدخله الجنة. الذي كان في قلبه مثقال حبة من إيمان لا يخلد في النار، وهذا من كرم الله سبحانه وتعالى لعباده. ومن عاقبه الله بناره أخرجه منها بإيمانه فأدخله به جنته، ومن يعمل مثقال ذرة شرا يره. يعني إذا عذب الله سبحانه وتعالى الإنسان ما دام أنه مؤمن هناك ذرة إيمان في قلبه فلا يخلد في النار، سيكون مآله ماذا؟ مآله إيش؟ للجنة. يعني صاحب الكبيرة الذي يرتكب المعاصي الكبار إما أن يعفو الله عنه بداية فيدخله الجنة، وإما أن يؤخره فيعذبه ثم يكون مآله إلى ماذا؟ إلى الجنة. Ina fata mun gane. Yani wanda ke aikata manya-manyan laifuka, wanda zanto Allah subhanahu wataala ya yafe mishi a karon farko, ita ce mashi'a ɗin da ake faɗa. In Allah ya so sai ya yafe mishi a karon farko, sai ya tafi aljanna kai tsaye. In kuma Allah ya so sai ya ƙona shi tukuna, amma dai ƙarshe me? Aljanna zai tafi. Allah ka samu aljanna. ويخرج منها بشفاعة النبي صلى الله عليه وسلم من شفع له من أهل الكبائر من أمته. وهناك من يشفع لهم النبي عليه الصلاة والسلام فيدخلون الجنة. Mun gane? Akwai ceto a musulunci. In aka je lahira akwai ceto kala-kala. Ceto na farko shine Annabi alaihi salatu wassalam da zai je ya faɗi ya ce Allah a zo a yi wa al'umma gaba ɗaya hisabi. Mun fahimta ko? Ceto na biyu na Annabi sallallahu alaihi wasallam shine a je a ƙwanƙwasa ƙofa ya ce a buɗe mutane su shiga aljanna. Sallallahu alaihi wasallam. To sannan akwai ceto da zai yi wa al'ummarsa masu laifi kuma cewa waɗannan a yafe musu, ya Allah, ba su damar su shiga aljanna. Shi yasa malamai suna ambata wasu sabubba guda 10 wanda suke zama dalili na a kawar wa bawa azaba a ranar lahira. Na daga cikinsu, musibu na duniya ne yau da kullum sukan sa Allah ya kankare wa bawa laifuka da shi, a ɗauke mishi wata azaba. Azabar kabari da za su zo nan gaba kaɗan tana sa akan a ɗauke wa mutum azabar lahira wanda za zato a cikin wuta za a yi ta. Ahwal Fitintunu na tashin hankali da ake a ranar alkiyama sukan sa a ɗauke wa bawa wani kaso na azaba ta cikin wuta. Ceto na Annabi alaihi salatu wassalam iya cikin wannan. Addu'a da mutane suke yi wa mamata, mun gane ko, sukan zama dalili na a khaffafa musu azaba ranar alkiyama. Ihda'ul hasanat, mutum ya yi aikin alkhairi ya ce Allah na ba wa wani lada. Misali, mutum ne ya gina mahaifinsa rijiya. Misali, mutum ne ya gina makaranta ya ce wani waƙafi ga mahaifinsa. Misali, mutum ne ya je aikin hajji ya ce Allah wannan na babana ne. Misali, mutum ne ya je ya umra ya ce Allah wannan na babana ne. Mun gane ko? Ihda'ul hasanat, bayar da aikin lada da ba abu ne sakake ba, yani akwai abubuwan da shari'a ba ta zo da cewa ana iya kyautar ladan su ba. Mun gane? Abubuwan da ke shari'a ta so cewa ana iya ɗaukar su a yi kyauta da ladan su, to su ne ake magana su ana cewa suna cin abubuwa da suke me khaffafa wa mutum azaba a ranar alkiyama. Hakanan ceton annabawa, ceton mala'iku, har da mumune ma duk suna yin ceto. Allah ya samu dace. Kamar da dunkule shine dukkanin mai imani a gida Ahlus sunna baya dawama a cikin wuta. Duk mai imani in ya shiga wuta to ƙarshe zai fita ya shiga ne aljanna. Tamam? Wa Allah subhanahu wa ta'ala خلق الجنة فأعدها دار خلود لأوليائه وأكرمهم فيها بالنظر إلى وجهه الكريم. من عقائد أهل السنة أن الله سبحانه وتعالى خلق الجنة، يعني وهي الآن موجودة، ليس أنها تخلق بعد قيام الساعة، لا، هي موجودة، لأن هذا الذي أتت به ماذا؟ النصوص. لما ذكر الله سبحانه وتعالى الجنة قال أعدت للمتقين، صح ولا لا؟ سارعوا إلى مغفرة من ربكم وجنة عرضها السماوات والأرض. إيش قال بعدها؟ أعدت للمتقين. يعني أعد، ما معنى أعدت؟ يعني موجودة، an tanaje ta. Ina fata mun gane. وكم ثبت عن النبي صلى الله عليه وسلم أنه دخل الجنة فرأى فيها كذا وكذا. هل يمكن أن تدخل شيئا غير موجود؟
لا.
الجواب لا. عرفتم؟
نعم.
ذاك aljanna aqida Ahlus sunna tana nan mawjuda. Mu'tazila da Jahmiya sai suka saba wa Ahlus sunna a wannan babin, suka ce a'a, aljanna ba ta nan sai an tashi alkiyama sannan za a yi ta. Idan an yi ta a yanzu abin ya fi kama da wasa. Sannan kuma an shiga aljanna dawwama ake yi. A aqida Ahlus sunna shine aljanna ba ta karewa. Allah ya yi ta cikin abubuwan da za su wanzu. Dan an ce aljanna ta wanzu da 'yan aljanna da suke cikinta, wannan baya nufin cewa akwai wani abu da yake daidai da Allah subhanahu wataala. La. Sun wanzu ne da wanzarwar Allah subhanahu wataala gare su. Mun gane ko? Tayyib. Wa akramahum fiha bin nazari ila wajhi al-karim. تكلمنا عن هذا قبل قليل، أن الله سبحانه وتعالى يكرم عباده في الجنة بالنظر إلى وجه الكريم. للذين أحسنوا الحسنى فذكرنا أن إمام المفسرين ذكر روايات بعضها عن النبي صلى الله عليه وسلم وبعضها عن أبي بكر أو أنس، أن المراد بالزيادة في هذه الآية ما هو؟
وزيادة.
هو النظر إلى وجهه سبحانه وتعالى، وكما جاء في آيات سورة القيامة: وجوه يومئذ ناضرة إلى ربها ناظرة. وذكرنا أن النظر إذا تعدى بإلى فلا معنى له إلا النظر بالعين.
نعم.
عرفتم؟
نعم.
تمام. وهي التي أهبط منها آدم نبيه وخليفته إلى أرضه بما سبق في سابق علمه. وهذه مسألة خلافية، هل الجنة التي كان آدم عليه السلام فيها قبل أن يهبط إلى الأرض هي نفس الجنة الخلد التي سندخلها أم غيرها؟ عرفت؟ لكن كان شيخنا يشير إلى أن هذه الجنة التي أهبط منها آدم هي التي سيدخلها المؤمنون بعد قيام الساعة. واضحة؟
نعم.
تمام. وخلق النار فأعدها دار خلود لمن كفر به وألحد في آياته وكتبه ورسله. كما قلنا إن الجنة موجودة الآن، أن الله خلقها وهي باقية، كذلك النار موجودة.
نعم.
تمام؟
نعم.
إن كنتم في ريب مما نزلنا على عبدنا فأتوا فإن لم تفعلوا ولن تفعلوا فاتقوا النار التي وقودها الناس والحجارة. إيش قال؟ أعدت للكافرين. ما معنى أعدت؟ يعني هي موجودة لها وجود الآن. واضحة؟ وكذلك ما أتى من الأحاديث، النبي صلى الله عليه وسلم يقول: اطلعت على النار. هل يمكن أن يطلع على شيء غير موجود؟
لا.
الجواب لا. واضح يا شباب؟
نعم.
تمام. فأعدها دار خلود لمن كفر به. الكفار إذا دخلوا النار يخلدون فيها فلا يخرجون منها. وألحد في آياته. الإلحاد أصله هو الميل والزيغ. إذا قلنا ألحد يعني مال عن الطريق وزاغ عنها. تمام؟ لكن في الاصطلاح المعاصر إذا أطلق الإلحاد فيريدون به إنكار وجود الله سبحانه وتعالى. أولئك الذين يزعمون أن الله غير موجود، أن هذه الدنيا وجدت سدى أو صدفة، kawai haka, kawai ganin ta aka yi duniyar nan. Wanda wannan kuma ya fi kama da rashin hankali. Shi sa wani malamin yake cewa malahida, manya-manyan malahida na duniya da suke ta damun duniya, ai ba Allah, ai ba Allah, ai ba Allah. Shi akwai wani abu da yake damun su a ransu ne suke munaza'a da shi. Inda a ce da gaske ne sun yadda ba Allah ɗin, to shikenan ba Allah, kun shiru mana. Amma kullum sai a ce kaza, kullum sai a ce kaza. Mun gane ko? Ɗan adam a cikin fitrarsa yana iƙrarin samuwar Allah subhanahu wa ta'ala. Bani haka da hadisai a baya cewa inni khalaqtu ibadi hunafa'a kullahum wa innama atatuhum ash-shayatin fajtalatuhum an dinihim. Mun gane ko? Kullu mauludin yuladu ala al-fitra. Wa idh akhadha rabbuka min bani adama min zuhurihim dhurriyyatihim wa ashhadahum alastu bi rabbikum? Qalu bala. Ina fata mun gane. Da haka ɗan adam yana tabbatar da cewa akwai Allah subhanahu wataala. Sannan kuma wayannan ayoyi, halittun Allah da muke gani, ai sun fi ƙarfin ka ce ba Allah. Kamar yadda muka faɗa a baya cewa yanzu misali kawai a ce wannan ɗakin shi yayi kanshi, wannan ƙara ta ita ta yi kanta, hankali zai karɓa? Ba zai karɓa ba. To in dai ba za ka yadda a ce misali wannan ɗakin shi yayi kanshi, ai ka doki daga duniyan nan ka ce ta yi kanta. Kai ɗin nan da Allah ya yi ka da sura mai kyau, ko? Ka duba fa, komai naka an sa shi a inda ya dace. Idanunka ba sa maka su a nan ba, za ka sa maka su a nan. Hancinka a nan, kunninka a nan. Ko ba gane ba? Idon nan naka, misali aka ma wannan ɗan gashi gashi, in wani abu ya sai ka yi haka. Ko ba gane ba? Dan ya kare, ya bawa idon kariya. Kuma a ce wani abin duka haka aka yi shi. Yasa ya ce, qalat rusuluhum afillahi shakku. Wanda ya halicci sama da ƙasa nan akwai shakku akan samuwarsa? Babu. Akwai dalilai da dama da malamai suke ambata na tabbatuwar samuwar Allah da yake rusa ilhadi. Na farko shine misali wannan halittu da kuke gani, wanda shi ake cewa dalilul khalqi. Akwai dalilul inaya, shine kulawar da Allah ya ba wa bayi. Komai za ka ga cewa an yi shi a inda ya kamata. Ko? Akwai dalilul hidaya, cewa misali yanzu ɗan jariri, ta yaya yake kama nonon mahaifiyarsa? Allah ne shiryar da shi. Mun fahimta ko? Iya na faɗan ƙanƙani da bai fi wata kaza ba ko shekara ɗaya. Amma ya san cewa wannan ce uwarsa ne ba uwarsa ba ce. Haka ba ne? Ya kai samu haka. Shiryar Allah ce. To in dai har haka ne, kaga a ce zancen a ce babu Allah, wannan mukabara ce. Wanda shine abin da Fir'auna ya yi. Wajahadu biha wastaiqanatha anfusuhum. Ashahid, barakallahu fikum, magana ta samuwar Allah magana ce wadda abu ne da bayi suka yi ittifaki a kanta. A ƙarshe-ƙarshen zamanin shi ne aka zo aka samu wannan bid'a ta ilhadi din, cewa ba Allah, cewa kaza, cewa kaza. Mun gane ko? Allah ya kiyaye mu. To Allah ya tanaji wuta ga wanda ya ilhadi fi ayatihi, a cikin ayoyin Allah, Alkauniya wa'annan da kuma al'ayat matluwa da shine alqur'ani. Wa kutubihi wa rusulihi, littafin Allah da manzanninsa, wa ja'alahum mahjubina an ru'yatihi. Al-kuffaru la yarawna Allah subhanahu wa ta'ala fil akhirah. Kalla innahum an rabbihim lamahjubun, yani hum mahjubun, la yarawna rabbahum, la yukramuna bidhalika, فهذا كرم من الله لا يستحقه إلا المؤمنون. واضحة؟
نعم.
وأن الله تبارك وتعالى يجيء يوم القيامة كما قال: وجاء ربك والملك صفا صفا، لعرض الأمم وحسابها وعقوبتها وثوابها، وتوضع الموازين لوزن أعمال العباد. قال تعالى: فمن ثقلت موازينه فأولئك هم المفلحون، ويؤتون صحائفهم بأعمالهم، من أوتي كتابه بيمينه فسوف يحاسب حسابا يسيرا، ومن أوتي كتابه وراء ظهره فأولئك يصلون سعيرا. من عقائد أهل السنة أن الله سبحانه وتعالى يأتي يوم القيامة لفصل الخطاب، للفصل بين العباد، للقضاء والحساب بين العباد، كما أشار بذلك هنا شيخنا بهذه الآية: وجاء ربك والملك صفا صفا، هل ينظرون إلا أن تأتيهم الملائكة أو يأتي ربك أو يأتي بعض آيات ربك. Ayoyi da dama sun zo suna bayanin cewa a ranar alkiyama Allah subhanahu wataala zai zo don ya yi hisabi ga bayi. Mun gane ko? Wani kan daga cikin kuma suna cikin ayoyin da ba sa karɓar tawili. Za ku ji da dama ana cewa ja'a rabbuka, ai ja'a amru rabbika, ko kuma ja'at mala'ikatu rabbika. Wancan aya ta cikin suratul an'am da ya ce hal yanzuruna illa an ta'tiyahumul mala'ika, ya ce aw ya'tiya rabbuka aw ya'tiya ba'du ayati rabbika. To ta hana tawili gaba ɗaya. Siyagin ayar ba zai ba da dama. Ina fata mun gane. Domin amru rabbikan yana ciki, bayan kuma an ambaci ubangijin naka kafin ta. Mun gane? Mala'ikun suna ciki bayan an ambaci ubangijin kafin su. Mun fahimta ko? Tamam. Akwai ardi na ayyukan bayi da za a yi. Muminai da Allah ya taimake su, ardi ake musu a ranar kiyama. Ba a yi musu na ke cewa hisabi. Hisaban yasira din shine ardin da za a yi maka, kamar yadda hadithin na Aisha yake tabbatar ko kuna na Hafsa afwan, cewa muminai ardi za a yi, kai kayi kaza, kayi kaza, kayi kaza, ce ya Ubangiji na yi shi to an rufa ma asiri a duniya, yanzu ma da kama assalamu. Amma a ce ai za a zo a yi keke da keke, to ba wanda zai kai labari. Man nuqisha al-hisaba uzziba, duk wanda aka mai keke da keke to sai ya ci wuta. Allah ka kiyaye mana wuta. Wa tudau al-mawazinu li wazni a'mal al-ibadi. A ranar kiyama shi ila ahli sunna shine akwai mizani da ake auna ayyukan bayi da shi, da ake auna su bayin kansu da shi, da ake auna takardun ayyukan bayi a ciki. Abubuwan nan guda uku su ne ake auna a ranar alkiyama. Za a auna shi kan shi bawa, fala yaznu janaha ba'uda, in babu imani ya zanto fiffiken sauro ya fi shi matsayi. Fala nuqimu lahu yawm alqiyamati wazna, shine wannan ma'anar ayar kenan. Ana auna su kuma ayyukan bayi wanda suna da dama da cikin ayoyin alƙur'ani suke abin nan. Faman thaqulat mawazinuhu fa ulaika humul muflihun, wa man khaffat mawazinuhu fa ulaika alladhina khasiru anfusahum. Muna fata mun gane. Sannan ana auna takaddun da aka yi rubutun ayyukan bayi, wanda hadisin bitaqa yake nuni akan haka. Mun fahimta ko? Mu'tazila sun samu matsala da suka shigo da hankalinsu cikin lamarin abin da suke cewa to me za a auna? Shi ai abin da kake gani a ayan ake aunawa ba a arab. Mun gane?
Kuma Allah subhanahu wataala suka faɗa mai yadda zai yi. Mun bayyana ko? Sannan kuma a cikin ayyuka ko wanda za a yi musu surar ayan din a zo da su a aure su. Ba haka ba ne ba? Tamam. Yani yanzu lokacin da za a yanka mutuwa, ba suran ta za a yi ba, surar rago a zo a yanka ta. Ina da mun gane. To Allah subhanahu wataala kuma shine ya halicci duniyar nan, yana buƙatar sai ka zo ka ce mai ga yanda zai abubuwan sa? Babu hankali a ciki. Wa anna sirata haqqun yajuzuhu al-ibadu biqadri a'malihim, fihi siratun dhalika al-jisru alladhi yuda ala jahannam wa in minkum illa wariduha. Yani gada ce za a yi ta akan wuta. Allah ka kiyaye. Gada ce za a yi ta akan jahannama, ta kai za a yi, kowa sai ya bi ta wajen, sai dai mutane sun danganta. Wani labari da ji a mace ana cewa sai ai ka riga ka wuce. Wani kuma sai ya zo kamar ingarman doki haka yana tafiya. Wani zai zo kamar albarq, walƙiya, ya wuce. Wani kuma ya zo abin nan, me yake da suna, mala'iku suna nan da kalalib a hannunsu, kamar ka ce lauje ko kugiya, suna fusga, su fusgi abin da su fusga a cikin shi ya tsallake. Wani kuma in ya zo sa su fusgar da shi a cikin. Allah ya kiyaye mu. To aqidar Ahlus sunna shine akwai wannan sirati din yana nan. Fanajuna mutafawituna fi sur'ati najati alaihi min nari jahannam. Wasu za su tsira, amma tsiran kala kala ne, kamar yadda ka wancan hadithin cewa wani labari za a bashi sai ka riga ka wuce, amma dai ta kai baka sani ba ne kawai, saboda ƙarfin imani da ƙarfin aikin bawa. Wani kuma kamar walƙiya zai wuce, wani kamar ingarman doki, wani kaza, wani kaza, sauransu. Wa qaumun aw baqathum fiha a'maluhum, su kuma wasu mutanen kawai ayyukansu ne suka halakar da su, suka jefa su a cikin wannan wutar, a cikin sirat, ba su iya tsallake shi ba. Wal imanu bi hawdi rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam tariduhu ummatuhu la yadhma'u man shariba minhu wa yudhadu anhu man baddala wa ghayyar. Min aqaid ahli sunnah anna li nabiyyina alayhi salatu wassalam hawdan taridu alayhi ummatuhu, wa hadha al-hawd arduhu misla tulihi. Haka da hakansa duk faɗinsa ɗaya ne. Tafiyar wata guda ce, ka auna da duk abin da aka yi auna. Abubuwan da ake shan kofunan kuma a ce adadin nujumis sama. Tauraro nawa ne a sama? Ha? Aniyatuhu adadin nujumis sama. Mun fahimta ko? Allah ka shayar da mu. Duk wanda ya sha daga haudin Annabi alaihi salatu wassalam, ba shi ba ishirwa, an gama. Mun fahimta ko? Al-hawd ghayr al-kawthar. Al-kawthar daban, al-hawd daban. In kana za ka ga suna ikhtilafi a cikin abin nan. Shi kautsar a aljanna yake, shi kuma al-hawd kafin a je aljanna yake, amma ruwansa daga kautsar yake gangarowa. Mun fahimta? Tamam. Wa yuzadu anhu man baddala wa ghayyar, duk wanda ya zanto dan bid'a za a kore shi, ba zai sha ba. Allah ka kiyaye. Wannan matsala mutane sun kasu kaso kaso a cikin ta, kamar abin da faɗa wannan shine mu'taqad na Ahlus sunna. Cewa Annabi alaihi salatu wasalam iya da haudi, kuma shi wannan haudun nasa ga yanayin faɗinsa, ga yanayin tsayinsa, ga yanayin kofunan da ake shan ruwa a cikinsa. Ruwan fari tas kuma yake. Mu'tazila da 'yan kanzagin su ya suka kora abin, domin suna ganin abin bai yi kama da hankalinsu ba. Rafida sun yadda cewa akwai, amma sai ya zanto suna da wata manufa akan haka. Manufar ita ce me? Tun da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce za a zo mutane za a kore su, ga sunan na san su. Sai to eh, kaga wannan duk sahabban Annabi ne da suka yi ridda. Mun fahimta ko? Wanda malaman musulunci sun ba da amsoshi da yawa akan wannan matsalar. Imam Nawawi, Allah ya ji kanshi, Da yazo yana bayani sai ke cewa wannan iya da ihtimalat da yawa. Abu na farko dai shine in ka tattara riwayoyin hadisin, akwai da take maimakon ashabi ashabi yake cewa ne usaihabi usaihabi. Kaga magana ce ta mi wani abu ɗan kaɗan, tasghiri. Yace in kuma ba haka ba, ana nufin ashabi ai ummati, ashabuhu yani ummatuhu, daga cikin al'ummarsa wayanda suka zama yan bid'a din su ne ake magana, ba wai sahabbansa sahabbansa a shari'ance ba, wanda suna suka yi zamani suka yi imani da shi din. Mun fahimta ko? Ce daga cikin amsoshi shine cewa wayannan mutanen da annabi ya gani ya san su, su ne wayanda suka zo a shekarar wufud, wanda bayan ya yi wafati kuma suka yi ridda. To kuma ka'ida ce ta shari'a, duk wanda ya ga annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi imani da shi sai ya yi ridda, baya cikin sahabbai, baya cikin mu'minai ma. Na mun gane. Dan haka dai idan ka tattara maganganun malamai za ka ga cewa sahabban annabi alaihi salam suna da kariya wanda taba su aiki da zai zo insha Allah nan gaba kaɗan. Tamam? وأن الإيمان قول باللسان وإخلاص بالقلب وعمل بالجوارح. تكلمنا عن هذه المسألة قبل، قلنا إن الإيمان عند أهل السنة لا بد أن يجمع ثلاثة أشياء: قول باللسان واعتقاد بالجنان وعمل بالأركان. هذا اعتقاد أهل السنة، بارك الله فيكم. وذكرنا أن الناس اختلفوا فيه اختلافا شديدا، وهو من الاختلاف الذي وقع في الأمة، يعني في فجر هذه الأمة. الجهم بن صفوان الذي هو رأس الجهمية ذهب إلى أن الإيمان هو المعرفة بالقلب فقط، من عرف الله في قلبه فكان من المؤمنين وإن لم ينطق بلسانه. Kawai da ka san Allah a ranka shikenan ka zama mumini. Wannan kowa ya san cewa kuskure ne. Mun gane ko? Domin da Fir'auna ma yana cikin mu'mini, Iblisa ma da yana cikin mu'mini. Saboda me yasa? Ya san Allah. Bal yuqirru bi rububiyyati lillah. A ce rabbi ko? Bal wasu ma suka ce ai Iblisa ma har ya imani ma da kaddara. Ce rabbi bima aghwaytani. Ina wata mun gane. To ga nan zancen jami'a zama mun sa shi a bola kenan ko? Al-Karramiyya atba'u Muhammad bin Karram, shi sai ya zanto akasin wancan, sai al-iman huwa al-qawl bil lisan faqat. Man qala la ilaha illa Allah i'taqadahu bi qalbihi aw lam ya'taqidhu fi qalbihi, amila amalan aw lam ya'mal fa min al-mu'minin. Na ka ce la ilaha illa Allah, ka zama mu'mini number 1. Wa hada khata aidan. لماذا؟ قولوا أنتم. فرعون قالها في الغرغرة، لا اعتبار له، لأن المنافقين قالوها. إذا جاءك المنافقون قالوا نشهد إنك لرسول الله. هل نفعهم هذا القول؟ لا. إن المنافقين في الدرك الأسفل من النار. الأشاعرة والماتريدية ومن نحى نحوهم suna cewa al-iman huwa at-tasdiq fil qalbi. Duk wanda yayi tasdiqi da abin nan a zuciyarsa ya zama ne mu'mini. Akwai bambanci tsakanin faɗin Jaham da faɗin Asha'ira. Wancan ma'arifa ake cewa, wannan kuma menene? At-tasdiq. Mun gane? Suna da shubha. Shubha su shine shubha lughawiyya. ‘Yan uwan Annabi Yusuf, wa tarakna Yusuf inda mata'ina fa akalahu. Sai suka ce me?
Wa ma anta bi mu'minin lana.
Wa ma anta bi mu'minin lana. Ma ma'ana hadha kalam? Yani wa ma anta bi musaddiqin lana. Suka ce to al-imanu fi al-lughati huwa at-tasdiq wa kadhalika fi ash-shar'i. Wa hadha khata. Yani عندنا حقيقة لغوية وعندنا حقيقة شرعية. Mun gane ko? Misali, me sallah a lugha? Addu'a.
A shari'a ma haka ne? Me sallah a shari'a? Wata ibada ce maksusa ko? Za a yi kabbara, za a yi sallama, za a yi biki, za a yi kaza, za a yi kaza. Ina fata mun gane. Az-zaka fil lugha ma hiya? Annama wa ziyada, sah? Wa shar'an? Wani abu ne daban. To shi ma nafsu shay. Sallamna jadalan anna al-iman fi al-lughati huwa at-tasdiq. Wa kunna la nusallimu asalatan. Amma fi shar'i fa, kamar yadda sallah take a shari'a wani abu ne saɓani ko kuma ƙari akan ma'anar lugha, to haka nan a shari'ance imani wani abu ne ƙari akan ma'anarsa ta lugha. Ina fata mun gane. Sannan kuma suna cewa shi imani a lugha ba wai mujarradin tasdiq ba ne, wani tasdiq ne makhsus, tasdiq ne wanda yake da misali wata ma'ana ta nutsuwa da abu, ta wani abu da yake da alaƙa da gaibu wanda baka san shi ba. Mun gane? Ani misali yanzu wanda ya ce maka ash-shamsu tali'atun, za ka ce mishi sadaqta aw amantu bika? Sadaqta. Ba da ga tunan kowa yana kallon ta ko? Eh? Amma yanzu misali mutum da zai ce maka ni annabi ne, annabi alaihi salatu wassalam, kaga wannan wani abu ne daban. Ani akwai wani abu na gaibu gaibu na wani ihtimali da ake so a yake ƙunshi a cikin wannan abu. Allah ya sa kun gane. Wasu dai ba su gane ba sa. Daga dunkule dai wannan shi mazhabi na Asha'ira da Maturidiyya da suka tafi tare da su, kuma kuskure ne. Za ku ji ana kiran wasu murji'atul fuqaha. Murji'atul fuqaha wasu ne cikin manya-manyan malaman musulunci. Ana sa su Abu Hanifa a ciki, su Hammad malamin sa a ciki, su Talq a ciki, su Jabal Hamadani a ciki. Cewa al'iman abubuwa ne guda biyu, shine qaulun wa i'tiqad. Ka ce ka yadda da Allah, furici kenan, la ilaha illallah, sannan ka kudirce ta a rai. Aiki fa baya cikin imani. Mun fahimta ko? Me babbar shubha su? Babbar shubha su abubuwa ne kamar haka. Abu na farko shine cewa Allah ya raba imani da aiki. Za a ce innal ladina amanu, sai ce wa amilu. Kaga amanu daban, amilu salih daban. Ina fata mun fahimta. Shubha ta biyu shine suka ce Allah yana kiran mutane da sunan imani kafin ya farlanta musu wata shari'a. Ce ya ayyuhal ladina amanu, sai ce kutiba alaikumul qisas fil qatl. Ya ayyuhal ladina amanu kutiba alaikumus siyam. Ya ayyuhal ladina amanu idza qumtum ila salati fa. Mun gane ko? Yani Allah ya ambace su da sunan muminai kafin wannan shari'ar ta su. Na gashe su muminai ne ko da babu wannan aikace-aikacen. Mun fahimci shubha ko? Shubha ta farko ta batun atafin imani, sun ce atafi kala-kala ne. Akwai atafin da yaqtadi al-mughayara, cewa in aka yi atafi aka ce ga kaza ga kaza, to kaza ɗin nan ya saba wa kaza. A ce ja'a Abubakar wa Umar, Abubakar da Umar sun zo. Umar shine Abubakar, Abubakar shine Umar, kaga wannan mughayara kenan. Mun gane ko?
Abu Yasir Online Institute.
Kafar sadarwa wani waje ne da duk abin da kake nema za ka samu. Shin ko kuna da labarin nan da wasu 'yan shekaru ƙalilan komai zai koma kafafen sadarwa? Abin mamakin shi ne, duk da kasancewa abin da kake nema za ka samu, amma za ka ga abubuwan da suka shafi addinin Musulunci sun yi ƙaranci a kafafen sadarwa. Tambayar a nan shi ne, ta yaya mu ma za mu zuba abubuwan da suka shafi addinin Musulunci don cika gurbin da muka rasa a irin waɗannan kafofin sadarwa? Abu Yasir Institute wata kafa ce da a kullum take ƙoƙarin ilmantar da al'ummar musulmai da karatuttuka a fannuka daban-daban. Ina kira ga 'yan uwa musulmai maza da mata, kai har ma da waɗanda ba musulmai ba, da su yi gaggawan ziyartar shafukan Abu Yasir Institute Hausa, kai har ma da Abu Yasir Institute English, domin samun ingantaccen ilimi haɗi da tarbiyya da abubuwan da za su amfane ku duniya da lahira. Haka zalika, Kina da dama, kana da dama gurin taimakawa, domin shi aikin alkhairi baya kaɗan, baya yawa.
Abu Yasir makaranta.
Abu Yasir Institute, Knowledge and Development for All. Samar da ilimi da ci gaba domin al'umma.
Al'umma. Abu Yasir Online Institution.
Akwai atafin da zai zo ana atafin juz'i ne alal kull. Misali yanzu da Allah ya ce tanazzalul mala'ikatu, me wa ruhu da waye ba cikin mala'iku? Da me sa aka abin aka bayyana shi? Man kana aduwwan lillahi wa mala'ikatihi, sai me? Aha, Jibril da Mikala ba sa cikin mala'ikati? Me yasa aka ware su? Saboda muhimmancin su. To kamar haka ne, Allah yana atafin aiki ne akan imani saboda wani juz'i ne babba a cikin shi, juz'i ne mai mahimmanci a ciki. Mun gane ko? Sannan kuma nasoshi da yawa sun zo wanda suke irga ayyukan a matsayin imani, inda Allah ya ce wa ma kana Allah li yudhi'a me imanakum a wannan aya salatakum. Mun fahimci wannan ko? Batun kuma cewa Allah ya ambaci mutane da sunan imani kafin ya shar'anta musu wasu shari'o'i, shine shi addinin musulunci lokaci da aka zubo shi ne ko hawa hawa, mataki mataki ne? Mataki mataki ne. Mun gane? Zaman da aka yi a kwanakin Maka gaba ɗaya shekara 13, magana ke ta imani, sai sallah da aka ƙara shi ko? A lokacin da Nabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mutane ku yi imani, ku daina bautar gumaka, ku bauta wa Allah shi shi kaɗai, ku yadda da Allah, ku ce la ilaha illallah tuflihu. A lokacin wannan shine me? Shine imani. Duk wanda ya yadda da wannan sunan shi me? Mumini. Ba shi da wani suna ba wannan ba. Shi yasa Allah sai ya ce musu ayyuhal ladina amanu, ya ce idza qumtum ila salati. Da aka zo aka ce ga sallah ta zo, to an samu ƙarin imani ke, saboda imani yana ƙaruwa ko ƙaruwar aiki. Dan haka lokacin da aka zo aka ce za a farlanta azumi, wancan imani yana nan ai ko? Ba su da abin da zai bambance su da wasunsu sai wannan kalmar ta imani din. Sai sun wuce ayyuhan nasu, sun kuma ayyuhal ladina amanu. Ina fata mun gane ko? Da haka da imani kasancewarsa ba lokaci ɗaya ya sauka ba, ya sauka ne tadrijiyan, sai ake ce musu ya ku ne kuma Allah ya ƙara muku kaza ma. Wadiha? Tamam. Wayannan mazahib din da aka faɗa dukkanin su kurakurai ne. Mazhabi na daidai shine wanda imani sai ya haɗa abubuwan nan guda uku: an kudirce shi, an furta shi, kuma an yi aiki a ciki. An gane? Murji'atul fuqaha da ake faɗa, idan ku za ga mafiya yawan su manyan malamai ne. Sannan kuma za ku ga cewa aikinsu ya saba da maganarsu. Ba zance ake irin na jahan ba wanda za a gan su mafi yawansu mutanen banza ne, sallah ba dame su ba, za su sha giya, za su yi waya sai. A'a, wayannan mutane ne masu ibada, kawai da ya zalla ce. Mun gane? Shi kuma dukkan ɗan adam iya fada a cikin zalla. Kullu ibn adama khata'un wa khayrul khata'ina at-tawwabun. Allah samu dace. Yazidu bi ziyadati al-a'mali wa yanqusu bi naqsiha. Aqidatu ahli sunnah anna al-iman yazidu wa yanqusu. Min awjihi ziyadatihi ziyadatu a'mali at-ta'a. جاءت آيات كثيرة في كتاب الله تنص على زيادة الإيمان. تمام؟ إنما المؤمنون الذين إذا ذكر الله وجلت قلوبهم وإذا تليت عليهم آياته زادتهم إيمانا. تمام؟ يعني إذا عمل الإنسان أعمال الطاعة هذا يزداد في إيمانه، وإذا نقصت أعماله فسوف ينقص إيمانه. Ina fata mun fahimta. Kuma kowa ma yana sanar da haka a cikin ransa. Wani lokacin za ka ganka masha Allah, kai kanka kana jin kai mutumin kirki ne ko? Kai abubuwa na gargaru. Wani lokacin fa Nafsi ya san cewa akwai matsala. Eh? Sannan kuma duk abin da aka ce yana ƙaruwa zai karɓi rage kuma. Mun gane ko? Ana jingina wa Imam Malik rahimahullah cewa yana cewa imani yana ƙaruwa amma baya raguwa. Wallahu a'lam bi sihhati. Amma da kuma me aqida Ahlus sunna ce shi ita ce me duk wanda ya aiki na ta'a imaninsa zai ƙaru, wanda ya aiki da ba na ta'a ba kuma imaninsa me zai ragu. Sannan magana da muka yi kaɗan baya tana cikin aujuhu ziyadatul iman, shine ziyadatul mu'mini bih. A lokacin da ake maka duk ƙarin da aka samu, to alamun ƙarin imani ya zo kenan ko? Yani da ba a sallah, aka ce zo a dinga sallah, aka an samu dama ta ƙara imani. Ba a yin zakka, ba a azumi, aka ce a dinga azumi, ba a hajji, a ce, mun gane ko? Mai wayannan shi ma jiha ce ta me? Ta ƙarin imani. Littafin Abu Ubaid Al-Qasim bin Salam rahimahullah sallam, kitab ya da littafin suna Al-Iman, Kitabul Iman, yani ma'alimuhu da isma'atu. Iya cikin mafi tsadar littafin da aka rubuta a wannan babu. Lalla in dama ta ba kila mu samo shi mu karanta kafin a ce an gama wannan daura. Menene? فيكون فيها النقص وبها الزيادة، يعني ƙari da raguwar imani ya ta'allaqu bil amal. إذا عمل الإنسان عملا صالحا يزداد إيمانه، وإذا عمل عملا سيئا ينقص إيمانه. ولا يكمل قول الإيمان إلا بالعمل. إذا قلت لا إله إلا الله لا يكمل إيمانك إلا إذا أضفت عليه عملا، حتى تصدق جوارحك قولك بالعمل. تمام؟ ذلك يقول الحسن البصري رحمه الله: ليس الإيمان بالتحلي ولا بالتمني، لكن ما وقر في القلب وصدقه العمل. Ba kawai mun ce mu mumune ba ne ko ai ina mun sha ai. Allah la, ya ce ma waqara fil qalbi wa saddaqahu al-amal. Abin da ke zuciya din sai an ga aikin sa a fili tukunna. Mun fahimta ko? Tamam. Wala qawlun wa amalun illa bi niyya, wala qawlun wa amalun wa niyyatun illa bi muwafaqati sunnah. Dama a cikin littattafan magabata kuna samun su Barbahari da ire-iren su Imam Ahmad suna ambata cewa an samu aiki, an samu ƙuduri ɗin, to sai an samu kyakkyawan niyya kuma. Ko? An samu ƙuduri, an samu aiki, an samu niyya, ba zai kai labari sai an samu me? Muwafaqatu sunna. Wanda wannan abubuwan guda biyu na ƙarshe da malai ambata su ne sharuɗa qabulil amal. Anna kulla amalin ya'maluhu al-insanu la yaqbalu illa idha kana fihi shartani. الشرط الأول أن يكون خالصا لوجه الله، وهذا الذي يسمى النية. والثاني أن يكون موافقا لسنة المصطفى عليه الصلاة والسلام. وأنه لا يكون أحد بذنب من أهل القبلة، وأنه لا يكفر أحد بذنب أهل القبلة. معتقد أهل السنة والجماعة أن الإنسان لا يكفر بذنب، مجرد ارتكاب الذنب لا يجعل الإنسان كافرا. Kawai dan mutum ya je ya yi zina ba za a ce ya zama kafiri ba, ko ya sha giya ce ya zama kafiri. La, sunansa mumini mai sabo. Khawarijawa su ne suke cewa wanda ya yi aiki irin wannan ya kafirta. Al-khawarij yukaffiruna bimadha? Bil kaba'ir. Kullu man amila amalan sayyi'an fahuwa min al-kafirin. Wa hadha ghalat. Al-mu'tazila ikhwatuhum yaquluna إن الذي ارتكب هذه المعاصي لا هو مؤمن ولا هو كافر. أين هو؟ هو في منزلة بين المنزلتين. Shi ba sama, shi ba ƙasa ba. Amma abin mamaki shi ne, idan aka je lahira, gidansu ɗaya da na ƙasa. Yani in aka je lahira, shi ma ya shiga wuta, ba zai fita ba. Shi yasa ake haɗa Khawarij da Mu'tazila, sai aka sa musu suna da ake ce musu me? Alwa'idiyya. Menene? Me ma'ana alwa'idiyya? Yughallibuna nusus alwa'id ala nusus alwa'd.
Duk wanda ya kaza dan wuta ne, duk wanda ya kaza zai shiga wuta, duk wanda su wannan ya fi burge su. Wanda ya ce la ilaha illallah zai shiga aljanna ba ta gaban su. Yasa ake ce musu me? Idan a dunkule shine khawarij suna kafirta murtakibul kabira a nan duniya, in ya je lahira kuma shiga wuta me ba zai fita ba. Mu'tazila ba sa kafirta shi a nan duniya, suna cewa yana manzila bainal manzilatain, wanda ya cikin usul ɗin su guda biyar, musamman da usul guda biyar, ita usul khamsa na Mu'tazila. Amma in ya je lahira shi ma me in ya shiga wuta ba fita. Mun fahimta? Amma Mu'tazila Ahlus sunna shine me zunubi baya sa mutum ya bar musulunci sai an samu wasu abubuwa a gefe. Mun fahimta? Tamam. وأن الشهداء أحياء عند ربهم يرزقون وأرواح أهل السعادة باقية ناعمة إلى يوم يبعثون. الشهداء أولئك الذين قتلوا في سبيل الله في المعركة في ساحات القتال، هؤلاء أحياء يرزقون في قبورهم، لكن ما نوع حياتهم هذه لا يعلمها إلا الله. Mun gane ko? Ta dukkan wanda aka kashe shi a fagen fama a wajen yaƙi, to yana raye wata rayuwa da Allah ne ya santa, ba wanda ya san cikin bayan Allah. Haka nan sun kawai suka faɗa ko? Wala tahsabanna alladhina qutilu fi sabilillahi, sai ce me?
بل أحياء.
An gane ko? Wa arwahu ahli sa'adati na'imatun baqiyatu ila yawmi yub'athuna. الذين كانوا من أهل السعادة عملوا أعمال صالحة، فهؤلاء أرواحهم منعمة إلى يوم القيامة، وهذا الذي يسمى بنعيم القبر. هناك عذاب القبر وهناك نعيم القبر. إما القبر إما أن يكون روضة من رياض الجنة أو حفرة من حفر النار. وأرواح أهل الشقاوة معذبة إلى يوم القيامة، وهذا الذي يسمى بماذا؟ بعذاب القبر. عذاب القبر ثابت في كتاب الله وسنة رسوله صلى الله عليه وسلم، كما أشار ربنا تبارك وتعالى في كتابه على ذلك. منها قوله سبحانه وتعالى: النار يعرضون عليها غدوا وعشيا ويوم تقوم الساعة أدخلوا آل فرعون أشد العذاب. قوله النار يعرضون عليها غدوا وعشيا، ثم قال ويوم تقوم الساعة، دل على أن العذاب الأول ليس هو العذاب الثاني. تمام؟ ولنذيقنهم من العذاب الأدنى ودون العذاب الأكبر لعلهم يرجعون. العذاب الأدنى هو عذاب القبر، كما فسر بذلك جملة من الصحابة والتابعين. عرفتم؟ والعذاب الأكبر هو ذلك الذي يكون في يوم القيامة. قوله سبحانه: سنعذبهم مرتين ثم يردون إلى عذاب عظيم. يقول ابن جرير رحمه الله عن ابن عباس رضي الله عنه أن إحدى هاتين المرتين هي عذاب القبر. سنعذبهم إيه؟ مرتين. Ɗaya daga cikin wannan marratain ɗin ita ce azabar kabari. Mun gane ko? Sannan kuma hadisan Annabi alaihi salam da dama sun zo cewa ana azabar kabari, ana kaza, ana kaza sauransu. واضح يا شباب؟ قل وأن المؤمنين يفتنون في قبورهم. هذا الأمر الثاني الذي يحدث في القبر. هناك عذاب القبر وهناك فتنة القبر. فتنة القبر بارك الله فيكم هي سؤال الملكين في القبر. Tambayar da mala'ika Munkar da Nakir za su zo su yi, ita ce ake cewa ne fitinar kabari. Za a zo a tambayi mutum ma dinuhu, ma nabiyuhu, ma rabbuhu. Ina fata mun gane. Kuma wannan ya shafi al'ummomi ne gaba ɗaya. Duk da wasu suna ganin cewa faɗin Annabi sallallahu alaihi wasallam inna hadhihi al-ummata tubtala fi quburiha, yani ka'annahu yadullu ala al-khususiyya. قال بعض العلماء أن المراد بذلك كل نبي ذكر ذلك لأمته. عرفتم؟ يعني كما قال لنا عليه الصلاة والسلام ذلك ذكر موسى لقومه وذكر إبراهيم لقومه، كل الأنبياء كل واحد منهم إيه؟ ذكر ذلك أمته. قال تعالى: يثبت الله الذين آمنوا بالقول الثابت في الحياة الدنيا وفي الآخرة. قلنا هذا الذي المؤمن إذا سئل يجيب. من ربك؟ يقول ربي الله. ما دينك؟ ديني الإسلام. ماذا تقول في هذا الرجل؟ يقول رسول جاءنا بالبينات والهدى. Amma magana ake ta cewa mutum ya je ya haddace wa idza mata abdu ba. Ko? Wa idza mata abdu ko da ta ya haddace. La, magana ake ta al-imanu wal amal salih. Yuthabbitu Allahu alladhina amanu, wanda suka yi imani Allah zai ba su damar amsa wannan tambayar da za a yi. Allah ka taimake mu kamar gaba. Mun gane ko? Wa anna 'ala al-ibadi hafazatan yaktubuna a'malahum. Lillahi subhanahu wa ta'ala mala'ikatun kuthur ولا يعلم عددهم إلا هو سبحانه وتعالى. وما يعلم جنود ربك إلا هو. أولئك الخلق من عباد الله خلقوا من نور، كما قال ذلك عليه الصلاة والسلام: خلقت الملائكة من نور، وخلق الجان من مارج من نار، وخلق آدم مما وصف لكم. هؤلاء كرام بررة لهم وظيفتان في الجملة. عموم الملائكة لهم كم وظيفة؟ وظيفتان. هناك القيام بعبادة الله سبحانه وتعالى، يعني كلهم في عبادة، لا أحد منهم يكون يعني منشغلا عن هذه العبادة، لا. نعم، من قال. والوظيفة الثانية هي القيام بتدبير شؤون الكون، يعني su ne masu zartar da abubuwa a bayan ƙasa. Kawai dai kowa akwai inda aka tura shi. Mun gane? Akwai wanda suke muwakkaluna bil qatri wan nabat. Wannan aikin waye ne? Aikin Mika'il alaihi salam. Mika'il huwa al-muwakkalu bil qatri wan nabati. Za a saukar da ruwa, ɗigo nawa za a zubar, shuka nawa za a fitar da shi, ina za a kai shi, wanda aikin shi. Iya da a'wan mataimaka, wanda wasu daga cikin malamai suna cewa ar-ra'du shi ma mala'ika ne, wanda shi ne yake kora jijjigen ruwa ɗin ya tura shi inda zai je. Wa yusabbihu ar-ra'du bihamdihi. Sannan kuma akwai hadithi wanda Yahudawa suka zo ga Annabi alaihi salatu wassalam suke cewa: ya Rasulullah, menene ra'adu? Yace: malakun minal mala'ika, ɗaya daga cikin mala'ikun Allah, ma'ahu makharib, iya da wata guduma wanda ya suku biha sahab haifu sha Allah, wanda yake kada girgije ya tura shi ya kai inda aka sa shi ya kai shi. Suka ce: wama hadha saut, wannan ƙarar da ake jifa ta tsawa? Yace: sautuhu idha zajara sahaba. Gane? Wani kana su malamai suna cewa hadisi ne da'ifi, amma dai mafiya yawan malamai suna ambata shi a wannan babu cewa iya daga cikin a'wan na Mika'il abin da ya shafi me alqatar wan nabat. Akwai mala'iku wanda suke so kuma hafaza. Hifdhul mala'ika li bani adam ala naw'ain. Hunaka man yahfazuna al'ibada, yani yahfazuna ajsamahum, aikin su su kare ka ne. Mun fahimta ko? Wanda ya daidai da faɗin sallallahu alaihi wasallam, ya ta'aqabuna fikum mala'ikatun bil laili wa mala'ikatun bin nahar. Akwai kuma wanda su aikin su shine hifzu a'mali bani adam, wanda su ne kataba din. Wa inna alaikum lahafizina kiraman katibin. Wanda bawa yakan yi imani cewa akwai su, kuma su ne suke kula da abubuwan da yake yi na yau da kullum, kuma suke rubuta, ba abin da zai fita. Ma yalfizu min qawlin illa ladayhi raqibun atid. Ina fata mun fahimta. Tamam.
ولا يسقط شيء من ذلك عن علم ربهم. الله سبحانه وتعالى لو لم يوكل هؤلاء الكتبة بكتابة أعمال بني آدم لا يخفى عنه شيء سبحانه وتعالى. صح ولا لا؟ عجيب. أنا قلت لكم لو لم يكلف الله سبحانه وتعالى هؤلاء بحفظ أعمال بني آدم هل يسقط أو يخفى عنه شيء؟
لا.
الجواب لا. واضحة؟
نعم.
ومن الملائكة أيضا جبريل عليه السلام، وذاك أمين الملائكة ورئيسهم.
نعم.
وهو الموكل بالوحي إلى الأنبياء جميعهم.
نعم. نعم.
وحتى إلى النبي عليه الصلاة والسلام يقولون إنه لم يأته ملك بالقرآن إلا جبريل. قد يأتيه ملك آخر بشيء أو يأتيه يخبره بشيء من القرآن، لكن لا ينزل عليه بوحي هذه الآيات. Ina fata mun gane. Shi Alƙur'ani wani ya cikin me? Khususiyar Jibril alaihi salatu wassalam. واضحة؟ تمام. وأن ملك الموت يقبض الأرواح بإذن ربه. من الملائكة الذين لهم أعمال خاصة ملك الموت. هذا الذي جاء في القرآن: قل يتوفاكم ملك الموت الذي وكل بكم ثم إلى ربكم ترجعون. يعني لا يسمى إيه؟ عزرائيل. كون هذا من باب الإسرائيليات. الذي جاء في النص ما هو؟ ملك الموت وبس. وأن هذا العمل يقوم به بإذن ربه. أعمال الملائكة بارك الله فيكم كلها بإذن ربهم. لذلك اختلفوا في اشتقاق أصل كلمة الملائكة. بعضهم قالوا هو من الألوكة التي هي ماذا؟ الرسالة. الألوكة هي معنى إيه؟
الرسالة.
الرسالة.
أي لغة؟
اللغة العربية. ملائكة أصله ملأك، وهو من الألوكة وهي الرسالة. عرفت؟ وبعضهم قال لا، هو من ملك الذي هو يعني القوة أو الأخذ بقوة. فرجح بعضهم أن يكون من الألوكة التي هي الرسالة أولى من أن يكون من ملك التي يعني ماذا؟ القوة أو الأخذ بقوة. ليه؟ قالوا لأن كونه من الرسالة يعني أدعى لأن يكون هؤلاء مرسلون ليس لهم من الأمر شيء. Kun gane kuwa? Wasu dai sun ɗan gane ko? Yani idan aka ce mala'ika asluhu min al'aluka, wanda shine ar-risala, wannan zai maka wahayin cewa aiko su aka yi. Ba su da komai ban da wannan aikin. Sa duk abin da za su yi, sa su aka yi. Saɓani idan ka ce misali asluhu min al-quwwa ko al-akhdhu bi quwwa, ha? Sai ya zanto a ji kamar cewa to ko dai su ma suna da isa da za su iya yin wani abu da kankin kansu. Fa in kana ba'ida. Mun gane ko? Me nake so in ce dai? Cewa su bayin Allah ne kuma duk abin da suke yi sa su aka yi. واضح يا شباب؟ طيب. وأن خير القرون القرن الذي رأوا رسول الله صلى الله عليه وسلم وآمنوا به. وهذه منقبة عظيمة جدا، أن يكون الإنسان وفق لماذا؟ لرؤية النبي صلى الله عليه وسلم والإيمان به. أن يكون الإنسان ماذا؟ وفق لرؤيته عليه الصلاة والسلام ثم الإيمان به. Wannan ba ƙaramin ni'ima ba ce a ce mutum ya ga Annabi alaihi salatu wassalam ya yi imani da shi. Wa haula'i man? الصحابة. ذاك يقولون أن الصحابي هو الذي اجتمع أو لقي النبي صلى الله عليه وسلم مؤمنا به ومات على ذلك وإن تخللت الردة.
يعني لو آمن بالنبي عليه الصلاة والسلام، لكن لما أتى أمواج الردة رد مع المرتدين ثم رجع للإسلام فهو من الصحابة. واضح هذا الكلام؟ لكن الذي رآه ولم يؤمن به يسمى من الصحابة؟ الجواب لا. ما هي؟
هو آمن بالنبي صلى الله عليه وسلم ورد في الكفر ثم رجع إلى الإسلام.
نعم.
ومات على ذلك.
أيوه. هو من الصحابة. هذا الذي نص عليه ابن حجر، cewa duk wanda ya yi imani da Annabi alaihi salatu wassalam, yana raye da shi a zamaninsa, ya zo ya majalisi ya haɗa su da shi, amma da guguwar ridda ta zo ta mani'i zaka ko ta ridda masu da'awar annabta, sai ya yi ridda ya bar musulunci, amma daga baya kuma sai ya sake dawowa musulunci, sunansa sahabi. Wacce riddar da ya yi ba ta goge mai sahabantakarsa ba. An gane? Tamam.
Abu Yasir Online Institute.
Kafar sadarwa wani waje ne da duk abin da kake nema za ka samu. Shin ko kuna da labarin nan da wasu 'yan shekaru ƙalilan komai zai koma kafafen sadarwa? Abin mamakin shi ne, duk da kasancewa abin da kake nema za ka samu, amma za ka ga abubuwan da suka shafi addinin Musulunci sun yi ƙaranci a kafafen sadarwa. Tambayar a nan shi ne, ta yaya mu ma za mu zuba abubuwan da suka shafi addinin Musulunci don cika gurbin da muka rasa a irin waɗannan kafofin sadarwa? Abu Yasir Institute wata kafa ce da a kullum take ƙoƙarin ilmantar da al'ummar musulmai da karatuttuka a fannuka daban-daban. Ina kira ga 'yan uwa musulmai maza da mata, kai har ma da waɗanda ba musulmai ba, da su yi gaggawan ziyartar shafukan Abu Yasir Institute Hausa, kai har ma da Abu Yasir Institute English, domin samun ingantaccen ilimi haɗi da tarbiyya da abubuwan da za su amfane ku duniya da lahira. Haka zalika, kina da dama, kana da dama gurin taimakawa, domin shi aikin alkhairi baya kaɗan baya yawa.
Abu Yasir makaranta.
Abu Yasir Institute, Knowledge and Development for All. Samar da ilimi da ci gaba domin al'umma.
Al'umma. Abu Yasir Online Institution.
Abu Yasir Institute ta zamani ta fito, muradin ta mayar da al'umma hanyar gaskiya.
Ku zo ga wani albishir.
Ina ɗalibai masu neman ilimi a ko'ina a faɗin duniya, maza da mata, yara da manya. Abu Yasir Institute ta shirya tsaf mun koyar da ku ilimin addini da na zamani. Akwai koyar da karatun Alƙur'ani, hadisi, fiqihu, karatun sira, koyar da ibada a aikace. Suna koyar da ilimin zamani kamar Turanci, lissafi da chemistry da sauransu. Babu shakka makarantar Abu Yasir Institute suna da ƙayatattun shirye-shirye irin su Mene a Kai da shirin Duniya Makaranta, shirin Mata Tushen Al'umma, ta yani tarbiyyar 'ya'yana da kuma sanin tarihin al'adu na sassa daban-daban a ko'ina da ke faɗin duniya. Ku dai ku hanzarta domin samun ilimin addini da na zamani. Domin ƙarin bayani sai a tuntuɓa lambar waya +1 336 232 8438. Abu Yasir Institute, samar da ilimi da ci gaba domin al'umma. Kada ku manta ku danna subscribe da ƙararrawa, kana kuma ku yi like.
Abu Yasir Institute ta kowa.
Domin ba da gudunmawarku ko taimako, danna link ɗin da yake ƙasa cikin sashen description, ko ku bibiye mu a donation page ɗinmu. Allah ya amshi kyautatawarmu ya kuma datar da mu baki ɗaya, amin. Abu Yasir Institute, ilimi da samar da ci gaba domin al'umma.